Kwamar Rodney Nathan, na ga fuskan ka tuna da shi, na ga kana farin ciki, kana nore. Ko wani albishir da shugaban kasa ya muku, domin wasu na ga tamkar albishir nan da aka muku wata kila
Ai yau nan kam farin ciki nake ciki tun jiya ai har zuwa yau.
Ko me yasa?
To dalilin shine abun da nake tunani, abun da nake addu'a a kai da kuma abun da muke mammari mu samu. Yau jiya Ubangijin Allah ta wajen ikonsa ya yi amfani da shugaban kasa ya bamu. Wal wani zai iya ce a'a, ai faɗa ya yi bai bamu ba. To wayannan maganganun da ya yi suna bisa doka ne, abun doka ne. Misali kamar ƙarin shekarun da ya yi mana, ƙarin shekarun nan doka ne, ya bi duka a majalisu namu na tarayya, ya bi duka ya wuce, saura dama ya sa hannu ne, kuma gashi ya sa hannu, shi ya sa kuma ya fito ya faɗa. Kaga doka ne, ba wai zai faɗa ne ba za a aiwatar ba ko yaushe za a aiwatar. Ya riga ya sa hannu ne kamin ya aiwatar. Dama ya gaya mana cewa zai ba mu mamaki ranar malamai. So kaga ga mamakin ɗin. Maganan albashi kuma da ya ƙara, dama can muna neman albashi nan, na tuna shekaru 15 da suka gabata har mun tafi yajin aiki. A ciki ne fa aka bamu 27% cewa shine ƙarin da aka yi mana a bisa akan muna neman 100 aka bamu 27. Aka ce ba yadda za a yi a bamu saboda aikin malamta ɗin mun barta a wargaje, kusan kowa yana shigan aikin malamta ɗin, ba sai kawai malamai waɗanda suka je suka yi karatun malamta ne suke shiga ba. So shi yasa muka ce to a samu mana wata ɓangaren da ita za ta kula da wa ya kamata ya zama malami, wa ya kamata kuma ya karanta. Shine aka haifi TRCN.
To amma wani tallafi ma aka ce ba kowa zai samu ba, misali sai malaman da suke da takardar kammala digiri wanda suka daɗe ko kuma wanda ita hukumar ta TRCN ta amince.
Haka ɗin ne, dama ai aikin malamta yanzu ma sai wanda yana da TRCN ɗin ne ma zai ci gaba. TRCN yanzu tana bi tana tantancewa. A jihar Adamawa ta yi ai ta gama tantancewa, yanzu tana bi duk wanda aka same shi baka da TRCN to za nuna maka hanya, wannan ba wurin zaman ka bane. Idan gwamnatin kuma ta yi mana adalci sai ta ce a canja ka zuwa wani wurin da ya dace ka zauna wuri. Shine marokon da muke so mu irin wayannan a mayar da su a wani ɓangare, kada kore su, domin korin su din ba abu mai kyau mana bane.
Sau tari fa To amma
Mutum da ya saba da karɓar albashi yau an kore shi, kaga akwai matsala. Amma kuma ba za mu ce a bar su a wajen karantarwan ba.
Sau tari rijiya takan ba da ruwa guga ya hana. Misali gwamnati tarayya za ta faɗa watakila ga malamanta, amma jihohi kuma a zo a samu matsala. Ko kun shirya ɗamara idan jihohi suka ce yanzu?
To Jihohi, wato wannan abun ba ya shafi jihohi kawai ba ne, ya shafi gwamnatin tarayya, ya shafi gwamnatin jihohi, ya shafi gwamnatin ƙananan hukumomi. Akwai malamai na tarayya, akwai malamai na jiha, akwai malamai na ƙananan hukumomi.
Duk za su gajiya.
So dukkansu ya shafe su. Idan ma karin ana ga kaman a'a an kara ma malaman tarayya ne, to kaga shi president zai ɗanɗana cewa akwai ƙarin kuɗi. Idan gwamnoni ne, gwamnoni za su sani akwai ƙarin kuɗi. Idan kuma ƙananan hukumomi, ƙananan hukumomi sun san akwai ƙarin kuɗi. So dukkansu kowa na da ƙarin na waya.
Amma fa akwai ina amfanin baɗi bare, akwai waɗanda yanzu malaman da ba a biya su ba kawo yanzu, sannan kuma aka ce wannan jihohi sun kasa biyan su, ƙananan hukumomi ba a biyan su malamai, ga kuma wannan kuna ganin za su cika ne?
To Bari kai ka mana, akwai jihohin da ma ba su biya makankancin albashin na 15,000 na da, 18 na da. Akwai jihohin da ba su biya ba.
Sai kuma ga wannan. To kuma ga wannan.
To ai bai hana aka kara 30,000 ba, ko ba haka ba? So mu wannan doka ne, kuma za mu tabbatar cewa kowace jiha sai ta biyayya da wannan dokan.
To a da ai ma kuna nan kun ce za ku tabbatar, sannan kuma akwai malaman ma ba a biya su ba, suna ƙananan hukumomi ba a biya su ba, ba ku tabbatar ba sai a wannan karon.
Abun da nake so- abun da nake so- Ka fahimce ni, ai ana shugabanci kowa da lokacinsa. A wancan lokacin kan su waye shugabanin? Su Rodney ne?
Su NUT ne.
Su NUT kam, su Rodney ne? NUT kam gobe ma bana nan ma NUT ne ai. Yauwa, yanzu ai gwamnati da muka nemi albashi mafi albashi ma malamai na musamman, ai ba lokacin Buhari muka so ma nema ba. Yanzu da aka ce gwamnati ta bamu, ai ana kiran waye ne gwamnatin? Ba ana ce Buhari ya bamu ba?
Za ku ci gaba da fafa Za ku ci gaba da nema kenan.
Haka ɗin ne ai. A to za mu ci gaba, dama ai aikin kwadago shine gwagwarmaya kullum ai.
To wannan na zuwa To wannan na zuwa daidai lokacin da ma ake batun za a buɗe makarantu, kuma bisa ga dukkan alamu kamar yadda ita hukumar kula da yaɗuwar cutuka ta Najeriya CDC ta sa wasu ka'idoji.
Mu ba hutu ai.
Ya kuma waɗannan ka'idoji ne na farko tsakanin ma ɗalibi da ɗalibi sai an kai kusan mita 20, sai an yi kaza an yi kaza, kun shirya kenan?
Malam, maganan mita, maganan tazaran nan ba akwai matsala fa.
Gaskiyan magana akwai matsala. Yanzu na son tabbatar maka ka sani da cewa a wata aji malami yana amfani da rijista guda uku. In malami yana amfani da rijista guda uku, ya nuna mana kowane rijista yara 50 ne a ciki. To rijista uku 150 kenan. To an ce maka za ka yi tazara mita 2.
Mutane 20 a aji.
Da tambayan da za ka soma tambaya shine ba, shin kam me yasa mai haɗa yaran nan 150 a aji ɗaya? Shin rashin malamai ne ko rashin azuzuwa?
Rashin
Idan rashin malamai ne, an samu ƙarin malamai? Idan kuma rashin azuzuwa ne, akwai ajujuwan da aka samu? Sannan kuma aka ce idan za a yi tazaran ɗin, in ta kama a yi shifting, a yi shifting, a kuma nemi ƙarin wokatai wanda za a yi.
Wasu
Shi ne na ce ba yanzu duk aikin nan fa akan malami ne zai sauko, kuma duk maganan da ake ba kira sunan malami ba. Ba yi maganan malami ba.
Wajen lokacin aka yi ku ne shugaban.
Malamin nan fa ya zauna shekara 14 a primary, bai da promotion, bai da leave grant, bai da yearly increment. Malamin ne yanzu kana so ka sake ɗaura masa wannan nauyi, kana sake kara masa wani lokaci, akwai kuɗin da ka shirya zaka bashi?
Ko ba ku ba su shawara ba lokacin da suke ba da wannan tsari?
Ai shine shawaran ɗin, ai an kira mu meeting, ai na faɗi wannan a meeting. Shi yasa kuma duk ranar da an tambaye ni maganan buɗe makaranta sai na Nana ta wannan, don ba nan na so ma faɗe shi ba. Tun ranar da aka kira stakeholders ne na faɗi wannan.
Wayan kira ka da Akwai abin da bature kan ce wai policy statement, akwai abin da zan zo faɗa ga abin da zan yi, akwai kuma abin da kafin in nemi shawaran ku ko an nemi shawaran ku.
Malam, malam, mu fa za mu je mu yi cunkoso da yara ne kawai. In har ba za a biya mana ba, ya za mu yi? Za mu kashe kanmu? Gwamnati ta san ba mu da ajujuwan nan.
Amma
Gaskiyar maganan, za mu ajiye yaran a gida ko za mu yaya da su? Idan ko malami zai ta zama a aji har yamma, in za a yi shift, kai yanzu ajinka, kai yanzu a wasu wurare ai teacher per class ake yi.
ba wani wasu
Ok, teacher per class na yaranka 150, kuma za ka karantar da su English, maths, social studies, y duka za ka karantar, kai malami guda ɗaya ka riƙe 30, saura nawa? Saura 120. Ka sake kira, za ka raba ajujuwan kashi kashi biyar fa. Minti nawa nawa, awa nawa nawa za ka yi da su ka karantar musu da subjects guda bakwai a rana?
wani kila su ce wasu ba kwa so ma buɗe makarantu, shi sa kuke kawo wannan ra'ayi.
Me yasa ba mu son buɗe makarantu? Mu muka ce ayi tazara ne? Ba mu muka ce ayi tazara ba. Mu dama ai an ɗauke mu mu yi aiki, kuma muna shirye mu yi aiki. Eh, muna shirye mu yi aiki. So ba wani abu, ba wani tsoro, ba komai, mu muna shirye a yi aiki.
To a nan wani kira aka yi wa su kansu al'umma domin su fahimce ku kansu mutane kansu?
Kiran da zan al'umma shine a sake zauna a dubi wannan abu, don gaskiyan magana akwai damuwa. Eh, akwai damuwa a wannan abu. Shine gaskiyan magana.
To muna godiya.